العالمين.
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصل اللهم وسلم على حبيبنا ونبينا محمد وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ɗaukacin 'yan uwa jama'a musulmi da suka halara a wannan wuri, haraba Angoro Goron da Bawul a birnin Sokoto, daidai irin wannan lokaci bayan sallar isha'i a cikin kwanaki wannan wata mai alkhairi mai albarka, wanda yau 9 ga watan Ramadan, shekara ta hijira 1436 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kwatanci 26 ga watan 6, shekara miladiya 2015. Gashi Allah subhanahu wataala ya kaddare mu ga isowa ga gaba ta uku ga ayyukan alkhairi waɗanda Sheikh Muhammad Kabir Gombe ya jagoranta. A yau Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya jagoranci sallar Juma'a a masallacin Juma'a na Sultan Ibrahim Dasuki. Na biyu karatun Sabana ya gudana. A yau kuma gashi gaba ta uku sauraren wannan karatu a nan Goro Goron da Bawul. A madadin dukkanin 'yan uwa musulmi da ke a wannan wuri, ina amfani da wannan dama domin ƙaddamar da karatun namu zai gudana a yau insha Allahu, ƙarƙashin jagoranci Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe da Alarama Ahmad Ibrahim Sulaiman Kano. Muna fata tare da addu'a Allah ya sa mu fa'idantu daga abin da za mu saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله، إن الله عزيز حكيم. ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1436. Lissafin Nasara yau muna daidai da 26 ga watan 6, shekara ta 2015. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratul Luqman. Alaramma, ko zai tuna mana inda muka kwana?
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر، من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله، إن الله عزيز حكيم.
A lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya sauka masa da wata aya, wato a cikin Suratul Isra, inda Allah maɗaukin sarki ya ce: "Wa yas'alunaka anir ruh."
ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Allah maɗaukin sarki ya ce: "Wa yas'alunaka anir ruh." Ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna tambayar ka dangane da ruhi, wanda Yahudawa ne suka yi wannan tambaya. Sai Allah ya ce masa: "Qul ruhu min amri rabbi." To ka faɗa musu ruhi yana daga lamarin Ubangijina. "Wa ma utitum min ilmi illa qalila." Ba a baku komai na daga ilimi ba face kaɗan. To lokacin da Yahudawa suka ji wannan magana, Allah ya ce wa ma utitum min ilmi illa qalila, sai suka zo suka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suka ce wannan magana ta ba a baku ilimi ba sai yan kaɗan, man ta'ani bi zalik, wa kake nufi da wannan? Mutanenka kake nufi da wannan, ko kuma mu Yahudawa kake nufi cewa ba a ba mu ilimi ba face ɗan kaɗan? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su: "Kullan anaitu." Da mutanen nawa da ku Yahudawan duka nake nufi, ba a ba ku wani ilimi ba face ɗan kaɗan. Sai Yahudawa suka fara yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tinƙaho da ilimi, cewa su Allah ya sauka musu da Attaura, kuma a cikin wannan littafi na Attaura akwai kowane irin ɓangare na ilimi an yi bayaninsa dalla-dalla, daki-daki. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wannan ilimin da kuka gani a cikin Attaura da hikima da kuke ganin Allah maɗaukin sarki ya baku, idan an kwatanta da ilimin Allah ɗan kaɗan ne, ba mai yawa ba ne. Malamai suka ce bisa wannan ne Allah maɗaukin sarki ya saukar da wannan aya. Allah ya ce: "Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam." Da a ce duk abin da ke cikin duniya na bishiyoyi za a mai da shi alƙaluma, duk wata bishiya da ke duniya da tushenta da rassanta duka a fere alƙaluma da ita. Kaga kenan banda Allah babu wanda zai san yawan alƙaluman. Wal bahar, teku da ake da ita wacce ake ganin ta kewaye duniya, ita kuma ta zama ita ce tawada da za a rinka rubutu da ita. Halittun Ubangiji da mutane da aljanu da dabbobi, kowa a bashi alƙalami a ce ta rubutawa. Ina fata an gane wannan. Ya mudduhu min ba'dihi sab'atu abhur. Bayan wannan teku A sake samun wasu tekuna bayansu guda bakwai. Malamai suka ce bakwai da aka faɗa a nan gurin ba wai an yanke ba ne. Yawancin Larabawa in suna so su ce abu da yawa, sai su ambata da bakwai ko su ambata da 70. To a nan ba ana nufin a ƙaro wasu teku kamar na duniya sau bakwai ba. A yi ta ƙarowa, a yi ta ƙarowa, a yi ta ƙarowa har adadin da Allah kaɗai san iyakarsa. Ana mai da shi tawada, ana rubutu da wayannan alƙaluma da aka yi da bishiyoyin duniya gaba ɗaya. Mutane da aljanu kuma duka masu rubutu ne. To alƙaluman za su ƙare, masu rubutun su ƙare, ruwan tekun da wayanda aka ƙaro, aka ƙaro, aka ƙaro duka su ƙare, amma ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah maɗaukin sarki ba tare da sun ƙare ba. Wato kun ga wannan magana tana ƙara ƙarfafa maganar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ambata. Duk ilimin da aka ba mutanen duniya gaba ɗaya, idan an kwatanta da ilimin Allah maɗaukin sarki, wato ilimi ne ɗan kaɗan. Shi yasa lokacin da Khadru ke tare da Annabi Musa, sai ga wani tsuntsu ya sauka akan teku, ya sha ruwa ya tashi. Sai Khadru yake faɗa wa Annabi Musa alaihi salam, da iliminka da ilimina gaba ɗaya, in an kwatanta su da ilimin Allah, bai kai gwargwadon abin da wannan tsuntsu ya sha ba in an kwatanta da ruwan tekun gaba ɗayanta. Kenan babu yadda za ka yi kwatanta ilimin wa? Ba yadda za ka yi kwatanta ilimin Ubangiji. Shi yasa a wani wurin Allah ya ce, "Qul law kana al-bahru midadan."
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي، لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Allah maɗaukin sarki ya ce, "Qul," ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, "law kana al-bahru midadan," da a ce ruwan teku za a mai da shi tawada, li kalimati rabbi, domin rubuta kalmomin Ubangiji na. To Allah ya ce lanafidal bahru, da ruwan tekun zai kare gaba ɗaya, min qabli an tanfada kalimatu rabbi, kamin kalmomin Ubangiji na su kare. Allah ya ce walau ji'ina bi mislihi madada, da mun sake zuwa da kwatankwacin ruwan tekun a matsayin wato ƙari, da duka za su sake ƙarewa, kalmomin Allah ba su ƙare ba. Nan ma malamai suka ce walau ji'ina bi mislihi, ba wai ana nufin a sake ƙaro ruwan teku kamar na tekun duniya ba. Ai ta kawowa, ai ta kawowa, ai ta kawowa sau ba iyaka, ba za su iya ƙarar da kalmomin Allah ba. Wannan ya nuna Allah maɗaukin sarki shi kaɗai san yadda iliminsa yake. Allah ɗan wanda ka tsakura mana, Allah ka sa masa albarka. To shine Allah maɗaukin sarki yake cewa wato a samu tekuna guda bakwai, ma'ana ai ta ƙarowa, ai ta ƙarowa, ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah alimun masani ne. Inna Allah, lalle Allah azizun mabuwayi ne, Hakim, sannan kuma mai hikima ne. Babu abin da yake gagararsa, kuma duk abin da zai za ga akwai hikima a ciki. Allah ka ƙara mana daga hikimarka. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce mai alarama.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة إن الله سميع بصير.
Daga abin da yake kulle wa kafirai kai an ce za a yi tashin alkiyama, sai su ga wato yawan waɗanda suka mutu daga mutane, aljanu, tsuntsaye, ƙwari, a ce duka za a tada su gaba ɗaya. Kun ga ai in sawwarawa ce ta ɗan adam, abu ne da yake da girma sosai. Ba ma mutane da suke bayan ƙasa ba, sauro da ke gidanka kawai da kake sa Shelltox kana kashewa, da sauran ƙananan ƙwari da ke gidanka, a ce za a rayar da su. Idan da aiki ne irin na ɗan adam, ai aiki ne jajawur, kamin a tada wannan, a sake tada wannan, a sake tada wannan. To shi Allah maɗaukin sarki ba haka lamarinsa yake ba. Sai Allah ya ce ma khalqukum, halittar ku bata zama ba, wala ba'athukum, da tada ku ku mutanen duniya gaba ɗayan ku, a wajen Allah illa ka nafsin wahida, face kaman tada rai guda ɗaya ne. Da halittar mutanen duniya gaba ɗayansu da halittar sauro a wajen Allah duk ɗaya ne, babu bambanci. Bayan mutane sun tashi su rududdige, da tada mutanen duniya gaba ɗaya da tada ƙuda bayan ya mutu a wajen Allah duka daidai ne, babu wanda ya fi wani wahala.
Shi a wajen Allah da tada mutum miliyan, da tada ƙwara ɗaya, da tada mutum biliyan, a wajen Allah duka ɗaya ne, saboda kalma guda ɗaya ce kawai. Innama amruhu iza arada shay'in.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Allah maɗaukin sarki ce abin sani kawai shi Allah lamarinsa, iza arada shay'an, idan ya yi nufin wani abu ya kasance, an ya ƙula lahu kun, sai ya ce da shi kasance, fayakun, abin kawai sai ya ci gaba da kasancewa. Idan mutum ɗaya Allah zai tayar, abin da zai ce masa kun. Idan duk duniya ne gaba ɗaya ake so mu tashi, abin da Allah zai ce kun. Akwai bambanci tsakanin wannan kun ɗin da wancan kun ɗin, amma wannan ita za ta tada mutum ɗaya, wannan ita za ta tada mutanen duniya gaba ɗaya. Shi yasa mutanen duniya gaba ɗaya idan za a tada su, abin da Qur'ani kawai ce fa inna ma hiya zajaratun wahida.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
Mala'ika ne za a sa ya tsawa guda ɗaya a cikin ƙaho, kawai sai dai ga mutanen duniya gaba ɗaya suna bulbulowa daga cikin kaburbura, ga sunan a saman ƙasa. Allah maɗaukin sarki har ya tada su, an riga an gama. Kenan ba wani aiki ne mai wahala a wajen wa ba, ba wani aiki ne mai wahala a wajen Allah maɗaukin sarki ba. Wannan shi zai nuna muku ƙarfin iko na Allah maɗaukakin sarki. Ya Allah, da ƙarfin iko kuke kake. Shine Allah ya ce ma khalqukum, halitta ku bata zama ba, wala ba'athukum, haka tada ku bai zama ba, illa ka nafsin wahida, face kamar halitta rai guda ɗaya ko kuma ta da rai guda ɗaya. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce inna Allaha sami'un, lalle Allah maɗaukin sarki mai ji ne, sannan kuma basir, wato mai gani ne. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Allah yana ji sannan yana mai yana gani. Don an ce yana ji yayi kama da mutum, jinsa ba irin na mutum ba ne. Dan an ce yana gani, ganinsa ya zama irin na mutum, ganinsa ba irin na mutum ba ne. Amma dole ka yadda Allah yana ji, kuma dole ka yadda Allah yana mai Allah yana gani, domin siffofi ne da Allah maɗaukin sarki ya siffanta kansa a cikin Alƙur'ani mai girma. Saɓanin tauhidin yan bidi'a, alimun bila ilmin, basirun bila basarin, sami'un bila sam'in, hayyun bila hayatin. To kaga wannan ai ba zai kama hankali ba. Wai mai ji ne ba tare da ji ba, mai gani ne ba tare da gani ba, mai kaga wannan kana so ka ɗora Allah akan boda ne, shi baya nan, shi baya nan. A siffar da Allah ya tabbatar wa kansa, aqida ta Ahlus sunna wal jama'a shine kai da wannan siffa ta wace ce? Siffa ce ta Allah madaukin sarki. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, Alaramma.
ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير.
Allah madaukin sarki ya ce alam tara, shin baka gani ba, anna laha, lalle Allah, yulijul layla fin nahar, yana shigar da dare a cikin yini, wa yulijun nahara fil layl, sannan yana shigar da yini a cikin rana. Menene shigar da wato dare a cikin yini da shigar da rana a cikin dare? Kalmar yuliju wato tana ba da ma'anar yudkhilu, yana shigarwa. A nan gurin malamai sun yi magana biyu. Magana ta farko, akwai lokacin da Allah zai rage awoyi na dare sai ya ƙara wa yini. A daidai wannan lokacin sai kaga yini ya fi me, ya fi dare yawa. Kaga yini ya shiga cikin dare kenan. Akwai lokacin da Allah maɗaukin sarki sai ya rage awoyin yini sai ya ƙara wa dare, sai kaga dare ya fi yaushe, ya fi yini yawa kenan. Kaga a nan gurin dare ya shiga cikin me, ya shiga cikin yini. Wato misali lokacin shita, lokacin sanyi, dare yakan fi yini mai, yakan fi ni tsawo. A daidai wannan lokacin ne zaka ga zaka iya tashi da daddare, maka tashi kai dogayen nafilfili a cikin sauƙi. Da rana kuma yinin bai da tsawo sosai, idan ka tashi yin azumi ba wuya an kai azumi, ga ba rana sannan kuma awoyin ba su da yawa, kaga ka dan sake samun sauƙi kenan. Wato Akwai lokatan da suke da daɗin ibada irin waɗannan lokatai, saboda Allah maɗaukin sarki ya shigar da wani ɓangare na yini a cikin me? A cikin wani ɓangare na wato dare. Wasu malamai suka ce abin da ake cewa yulijul laila fin nahari wa yulijul nahara fil layl, yayin da ake cikin dare, idan Allah zai kawo rana, ba yakan kawo ranar lokaci ɗaya ba ne, yakan riƙa shigo da ita a hankali, a hankali, a hankali, a hankali. Haka dare idan zai zo, ba yakan zo lokaci ɗaya ba ne, ana shigo da shi ne kaka a hankali, a hankali, da haka har ya shigo. Da a ce wato yadda ake dawo da rana ya yi daidai da yadda ake kawo wutar lantarki, yadda kawai wutar lantarki za ka kunna gulob sai bau haske ya kama, a ce da tsakar dare haka Allah yake kunna mana rana, sai dai hasken rana ya kunnu bau kawai ka ga haskensa. Da idon ɗan adam ba zai iya ɗaukan hasken rana a wannan lokaci ba, mutane da dama za su rasa ido a daidai wannan lokaci. Da a ce yadda ake kawo dare ana kawo shi ne kamar yadda ake ɗauke wutar lantarki da rana ƙarfe 12 kawai sai Allah ya kawo dare ɗib, sai a ɗauke duhu duniya gaba ɗaya, nan ma da 'yan adam za su yi me? Za su cutu. Shi yasa Allah maɗaukin sarki yake shigo da shi a hankali a hankali, idanunku yana sabawa, idanunku yana sabawa, har ya zama idonku ya saba, sai ya zama abin ba zai cutar da ku ba. Shine yulijul layla fin nahari wa yulijul nahara fil layli. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa sakhara shamsa wal qamar. Sannan Allah maɗaukin sarki shine yake hore rana da wata, ya hore su domin ku mutane ku ainihin wato ci moriyarsu, su ainihin wato amfane ku. Sai Allah ya ce kullun, kowanne da rana da watan duka, sai Allah ya ce ya jari, yana gudana ne ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci ambatacce. Akwai ran da za a nemi wannan rana a rasa ta babu ita, akwai ran da za a nemi watan a rasa shi babu me? Babu shi. Amma Allah maɗaukin sarki a wannan rayuwa ta duniya, Allah ya hore muku su domin ku ci gaba da cin moriyarsu. Shine wa sakara shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma. Sai Allah ya ce wa anna Allaha bima ta'maluna khabir. Kuma lalle Allah maɗaukin sarki dangane da abin da kuke aikatawa masani ne, kuma zai ba ku labarin abin da kuka aikata ranar tashin alkiyama. Sawa'un abin da kuka aikata da daddare ne ko kuma abin da kuka aikata da rana ne, kowanne ne ma Allah maɗaukin sarki zai sakanka muku akan sa a ranar tashin alkiyama. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ƙara cewa mai a gaba, Alaramma.
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah maɗaukin sarki ya ce alam tara, har yanzu ga wata aya wacce za ta ƙara nuna muku girman Allah. Shin ba ku gani ba ne annal fulka, wato lalle jirgin ruwa, irin manya-manyan jiragen ruwa da waɗanda suka taɓa zuwa bakin teku a cikinku, ko waɗanda suka je.
ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير.
Kenan Alaramma a kira'a da a farkon karatu ne karanta ayar, da aka zo wajen tafsiri Alaramma ya tsallake me? Ya tsallake ayar. Sai ƙwaƙwalwa ta kuma take bani ayar kamar an karanta ta an fassara ta. Allah madaukin sarki ya ce zalika, wato wancanan ka, bi anna Allah huwal haqu, domin Allah madaukin sarki wato shine alhaqu, wato shine gaskiya. Ɗazu a tafsirin yamma ina jin mun samu aya mai kama da wannan. Wa annama yad'una min dunihi al-batilu, abin da suke kira kuma bayan Allah madaukin sarki shi kuma shine me? Shine albatil, shine bata. Wato duk sanda ka sake Allah madaukakin sarki, to duk abin da zaka kama bata zaka kama. Idan ka riƙe Allah madaukin sarki, a lokacin ne ka riƙe me? A lokacin ne ka riƙe shiriya. Allah ka ba mu iko riƙe shiriya. Allah kar ka dora mu akan bata. Sai Allah madaukin sarki ya ce wa anna Allah huwal aliyu. Allah madaukin sarki shine al-aliyu, wato maɗaukaki, sannan shine al-kabir, wato mai girma. Kun ga kalmar al-aliyu ta sake siffanta Ubangiji da uluwi nasa, wato cewa lalle Allah madaukin sarki ya ɗaukaka akan bayinsa. Sannan kuma Allah madaukin sarki shine al-kabir. Allah ya siffanta kansa da girma, girma irin na cika, kuma girma irin na kamala, Girma irin na ƙasaita, girman da babu wata halitta da ke da irin wannan girman sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai a gaba, alarama?
ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته.
Na'am.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Allah maɗaukin sarki ya ce alam tara, shin ba gani ba, annal fulka, lalle wato jirgin ruwa, jiragen ruwa da suke hawa kan teku, Allah ya ce tajari, suna gudana, fil bahari, wato a cikin teku, bi ni'imatillahi, da ni'ima ta Allah maɗaukin sarki, liyuriyakum min ayatihi, domin Allah maɗaukin sarki ya nuna muku daga ayoyinsa. Wato da zaka je bakin teku, da zaka ga abubuwan da za su ƙara nuna maka lalle Allah maɗaukin sarki yana da ƙarfin iko. Ko teku ta nan Lagos, ka je bakin teku, ko kuma ka je Kwatano bakin teku, bakin ruwa, ko ka je bakin tekun Ghana, ka ga abun ban mamaki. Mun taɓa zuwa tare da wasu manyan ma'aikatan kaftin kaftin na jiragen ruwa domin wato mu ga yadda lamurra suke, wato kamar buɗe ido haka. Mun ga abubuwan da za su baka mamaki. Ka ga jirgin ruwa ya zo, a ce maka wannan daga America ya taho, wannan ya taho daga Italy, wannan ya taho daga Faransa, kuma a kan teku cikin ruwa suka taho. Amma a cikin ruwar, cikin ikon Allah, jirgin ya san hanyar da zai bi zuwa inda zai tafi, duk da cewa ruwa ne iya kallon ka, gabar da yamma, kudu da arewa, sai dai ka hangi ruwa kamar sama ta haɗu da ƙasa, ruwa ne kawai zallarsa. Wani jirgin ruwa idan ya lodin shinkafa ya zo, sai a zo da trailer ana lodi ana saukewa, trailer dab sai ta sawu 100 kamin ta kwashe kayan jirgin ruwa guda ɗaya. Amma jirgin ruwan akan me ya zo? Akan ruwa ya taho. Buhun shinkafa ɗayan ka jefa cikin ruwa zai nitse ko ba zai nitse ba? To ga jirgin ruwa an ɗora masa tirela 100 ta wato shinkafa, amma ya biyo kan ruwan ba tare da ya nitse ba. Me ya tallabe shi bai nitse ba? Iko ne kawai na Allah Maɗaukakin sarki. Malamai suka ce wannan kalma ta bi ni'imatin lahi da Allah Maɗaukakin sarki yake nuna mana cewa jirgin ruwa da aka bashi yana yawo a cikin teku ni'ima ce ta Allah Maɗaukin sarki. Da za ka tambayi 'yan kasuwa masana tattalin arziki, da za su yi maka bayanin ni'imar da ke cikin wato jirgin ruwa. Yanzu idan 'yan kasuwanmu na Najeriya suka je suka sayo kaya daga wata duniya mai nisa, su je su sayo kaya daga China, a lodo kayan misali a cikin ruwa, ko su je su sayo kaya wato daga Italy ko wani wuri, a lodo kayan a cikin ruwa, ɗauko kayan tun daga can har zuwa bakin gaba a nan a kawo su Lagos, idan aka yi lissafi sai ka ji kuɗin ɗan ƙanƙani ne, bai taka kara ya karya ba. Me yasa kuɗin bai taka kara ya karya ba? Saboda a ruwa aka ɗauko kayan. Sai a ɗauko kaya tun daga China a kawo shi Lagos, amma idan ka ce daga Lagos kana so ka ɗauko kayan ka kawo Sokoto a mota, kuɗin da za ka kashe wajen ɗauko kayan daga Lagos zuwa Sokoto sai ya ninka kuɗin da aka kashe wajen ɗauko kayan daga China zuwa Lagos. Alhali waccan tafiyar ta ninka wannan tafiyar wajen sau 100, amma duk da haka kuɗin bai kai kuɗin da aka kashe a nan ba. Me yasa? Saboda wancan a cikin ruwa ne aka ɗauko. A duk transportation da ake da shi a duniya, ba mai arha, ba mai sauƙi kamar transport na me? Na ruwa. Duk kayan da aka ɗauko shi a ruwa, za ka ga kuɗin da ake kashewa wajen kawo kayan ba yawa. Yanzu 'yan kasuwa idan suka je suka sai kaya a Dubai, idan za su ɗauko kayan a jirgin sama, idan aka baka lissafin kuɗin da za a kashe, sai kayan ba za su ɗauku ba. Amma idan za a auno kayan ta ruwa, sai ga cikin gajeren lokaci kayan lokacin da za su iso, sai ka ga kuɗin ba yawa. Sai dai a ce zuwa a jirgin sama ya fi sauri, tahowa a jirgin ruwa ya fi jinkiri, amma dai kuɗaɗen da za a kashe ba masu yawa ba ne. Idan aka je aikin haji, ko 'yan kasuwanmu da ke zuwa Saudiya sarin kaya, idan suka siyo kaya, idan suna so su samu riba mai yawa, to ba za su ɗauko kayan a jirgi ba na sama a sako su a kago. Me za su yi? Sai su kawo kayan Jidda, sai a auno kayan ta ruwa. Da an auno kayan ta ruwa, sai ka ga da kuɗi ƙanƙani ba mai yawa ba kayan za su iso. Yaya za su iso Najeriya? Wannan shine ni'ima ta Allah maɗaukin sarki da Allah yake ambata mana a cikin wannan aya, yake nuna mana wato jirgin ruwa ni'ima ce ta Allah maɗaukin sarki, domin Allah maɗaukin sarki ya gwada mana wato ayoyinsa. Sai Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wannan, la'ayatin, akwai ayoyi da za su nuna maka girman Allah. Sai Allah ya ce likulli sabbarin shakur, amma ga dukkan sabbar, wato mai yawan haƙuri, sannan shakur, mai yawan godiya ga Allah maɗaukin sarki.
Malamai suka ce ashukuru nisful iman, wato godiya ga Allah maɗaukin sarki kamar rabin imani ne. To kuma asabru shine nisful akhar, wato shine rabin na daban, wato ɗaya rabin. Idan mutum ya haɗa haƙuri da godiya ga Allah maɗaukin sarki, wayannan abubuwa guda biyu, to kusan su ne abubuwan da suke cikata wato imani na ɗan adam. Ana so kullum ka zama sabirun, sannan ka zama me? Sannan ka zama shakurun. Menene ake cewa ka zama sabirun, ka zama shakur? Idan Allah ya baka wadata, ya baka dukiya, to kai yanzu abin da ake buƙata shine ka zama wato shakur, ka zama shakir, ka zama mai yawan godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Yayin da kake cikin talauci ko kake cikin wahala ko kake cikin kuncin rayuwa, nan ko me ake so ka zama? Nan kuma ana so ka fada cikin sabbar, wato ka zama sabir, mai yawan haƙuri yayin da kake cikin jarabawa. Shi yasa Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziya a cikin littafin Uddatu Sabirin ya kawo doguwar tattaunawa da aka yi tsakanin ma'abuta ilimi akan da ganiyu shakir da faqiru sabir, wane ne a cikinsu ya fi daraja da falala a wajen Allah? Da mawadaci mai godiya da talaka mai haƙuri, a cikinsu wane ne ya fi daraja a wajen Allah Madaukakin sarki? Maluma sun yi ta me? Sun yi ta wasa ƙwaƙwalwa. Wasu maluma suka ce talaka mai godiya shine ya fi, wato mai haƙuri shine wanda ya fi a wajen wa? A wajen Allah Madaukakin sarki. Ga ka kana fama da talauci amma ka ƙi ka ci haram. Ga ka kana fama da talauci amma sallar jam'i ba ta wuce ka. Ga ka kana fama da talauci amma duk da haka baya hana ka zuwa majalisa ta ilimi. Ga ka kana fama da talauci, in an ganka kamar a ce talauci ya ce na'am, amma baya hana ka sada zumunta, baya hana ka aikace aikace na alkhairi. To kaga irin wannan mutum ai babban mutum ne mai daraja a wajen wa? A wajen Allah Madaukin sarki. A nan ne malamai suka ainihin karanto hadisai da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke nuna falala irin ta mutumin da yake cikin talauci, amma duk da haka talaucin bai zama ya taɓa imaninsa ba, ya ci gaba da haƙuri, ya ci gaba da biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan kiyama ta tsaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fuqara ummati yadkhuluna aljannata qabla al-aghniya bi nisfi yawmin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce talakawa cikin al'ummarsa za su riga masu kuɗi shiga aljanna da rabin yini. Ba rabin yini awa 6 ba, yinin lahira shekara 1000 ne. Wa inna yawman inda rabbika.
يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون.
Allah madaukin sarki ya ce yini a wajen Ubangijinka kaman shekara 1000 ne idan za a kirge irin na duniya. Kenan yinin lahira shekara 1000, kenan rabin yini ya zama shekara nawa? Ya zama shekara 500. Kamin mai kuɗi da ya bi Allah ya shiga aljanna, talaka ya yi shekara 500 a gidan aljanna. Shi wannan mai kuɗin yana nan ana ta masa hisabi, ina ka samo wannan? Ya yi bayani halal. Ta ya kai ka kashe? Taimakon addini. Ina ka samu wannan? Kasuwanci na halal. Ya kai ka kashe? Na gina islamiyya. Wannan ina ka samo? Ta halal. Ya kai ka kashe? Na gina masallaci. Wannan ina ka samo? Ta halal. Ya kai ka kashe? Na ainihin taimaki ilimi. Ina ka samo? Ta halal. Ya kai ka kashe? Na taimaka an yi da'awa. Ya samo ta hanya mai kyau, ya kashe ta hanya mai kyau. Duk da haka sai ya yi shekara 500 ana masa tambaya ba a gama lissafi ba. A lokacin kai talaka da baka da ko kwandala, idan Allah ya karɓi aikinka ka kai shekara 500 a gidan aljanna. To la'akari da irin wayannan hadisan sai aka samu wasu maluma sai suka rinjayar da wato faqiru sabir. Wasu maluma suka ce a ganiyu shakir shine a gaba. Me yasa? Suka ce talakawa sun zo sun samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya Rasulullah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta kaka? Suka ce yusalluna kama nusalli, sallah asuba raka'a biyu muke, su ma biyu suke yi. Azhar mai huɗu, su ma su yi huɗu. La'asar su yi huɗu, mu ma mai huɗu. Su yi uku magariba, mu ma mai uku. Sallar da muke ita suke yi, azumin da muke yi shi suke yi, karatun Qur'anin da muke shi suke yi. Amma su akwai abin da suke wanda mu ba mu da daman da za mu yi, shine wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim. Bayan sun ci sun sha, abin da ya saura a dukiyarsu za su ɗauka a ciki su gina masallaci, su ɗauka su gina makaranta, su ɗauka su taimaka wa marayu.
Mu ba mu da abin da za mu ba da, ba abin da za mu yi da shi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to kuma ai Allah ya sa muku abin da za ku yi sadaka da shi. Sai annabi ya koya musu tasbihi da tahmidi da takbiri da hailala da sauran azkar waɗanda suke ba bawa lada mai yawa. Amma kun sa abin da ya faru? Masu kuɗi su ma sai suka ji labari, suna jin labarin fatawar da aka ba talakawa, su ma sai suka runguma. Kai talaka ma da sai ka tafi neman cefane, shi da yana da abin da zai ci shekara ɗaya. Saboda haka sai suka kama salati, suka kama yin tasbihi, suka kama tahmidi, suka kama hailala. Kai ƙarshe dai talakawa suka ga ibadar da aka koya musu ko masu kuɗin sun ƙara kwacewa, sai suka ƙara dawa suka ce ya Rasulullah, abin da ka ba mu su ma ga ya can suna yi. Manzo Allah ya kalle su ya ce to ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yutihi man yasha. Wannan falalar Allah ce, Allah yana ba da ita gawa, yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ciyar da mai azumi kana da ladar azumin sa ba tare da an rage tashi ba. Kenan in ka kai azumi ka ciyar da wani, yanzu ladan mai azumi biyu ka samu, ga ladar azumin ka, ga ladar wa, ga ladar wanda ka ciyar. In ka ciyar da mutum 10, yanzu ladar ka ta azumi 11, ga taka ga ta mutum 10 da ka ciyar. Yanzu akwai mai kuɗin da kullum zai ciyar da mutum 100, sannan ga azuminsa. Kenan a kowace rana yana samun ladan azumin mutum nawa? Mutum 101. Kai kuma talaka da ka samu ka kai azumin naka, da ƙyar ka samu koko da ƙosai ka buɗe baki da shi, yanzu baka da wanda zaka ciyar. Kenan ladan azumin mutum nawa ka samu? Ladan azumin mutum ɗaya. Yanzu ga Ramadan, masu hali suna tafiya umra Saudiya. Al'umratu fi Ramadan ta'dilu hajjan ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Umra a cikin watan azumi tana daidai da yin aikin hajji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Talaka yana samun wannan? Bai samun wannan. Yanzu ake cewa taimakawa marayu, mutum ɗaya sai ya kawo tufafin maraya 100, wani ya kawo tufafin maraya 50, wani tufafin maraya 20. Kun ga masu kuɗi idan suke godiya ga Allah, wato suna da hanya gajera ta tafiya aljanna. To amma malamai sun yi ta doguwar tattaunawa akan da faqiru sabir da ganiyu shakir wane ne a gaba. To amma idan Allah ya haɗa maka duka guda biyu, ga haƙuri lokacin jarabawa, ga godiya ga Allah lokacin walwala, to ka samu cikakken imani. Allah ka sa muna cikin wa'inda imanin su ya cika. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai alarama.
وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور.
Allah madaukin sarki ya ce wa iza gashiyahum mawjun kazzulali, yayin da wato taguwar ruwa ta ainihin wato lulluɓe su suna cikin wato teku, sai Allah ya turo wato abin da ake cewa waves, wato irin taguwar ruwa manya-manya ɗin nan da za ka ga jirgin ruwa ana yin sama da shi, idan aka dawo da shi ƙasa sai ka ga taguwar ruwa da ke gabansa ta tashi sararin samaniya har ta yi wa jirgin ruwan inuwa. Wato kama azulal, wato jam'u zulla, wato shine gajimare da yake yin inuwa a sararin samaniya. To yanzu taguwar ruwa ne manya-manya da har sun kai ga suna yi wa jirgin ruwan inuwa saboda girmansu. Jirgin ruwa yana tangal-tangal kamar zai kife. Allah ya ce da aullaha mukhlisina lahuddin. A wannan lokaci za ga suna kiran Allah madaukakin sarki, suna masu tsarkake addini zuwa gawa, suna masu tsarkake addini zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wato a lokacin kowa bai tuna kowa sai wa? Sai Allah. Wallahi idan aka shiga jirgin sama ya je sararin samaniya aka ce ta rikice, to za ka yi mamaki, kowa ma Allah yake kira a wannan lokaci. Kowa wa yake kira? Wallahi haɗin bidiya sai ya manta da shehu, Allah zai kira a wannan lokaci. Sai idan an sauke shi ya taka ƙasa ne tukunna sannan zai fara wani karambani. Amma daidai wannan lokacin wa zai tuna? Banda Allah madaukin sarki babu wanda zai iya tunawa. Mun shiga jirgi daga Abuja za mu je Adamawa, daga nan jirgin ya wuce Gombe. Mun bar Abuja an nausa, an kusa a kai Adamawa, sai aka ce akwai wata irin iska ana yi, jirgin sama ba zai iya sauka ba. A wuce da mu Gombe, babu man, ba zai iya, man da ke cikin jirgin ba zai iya kai mu Gombe ba. A lokacin aka ba da sanarwa a cikin jirgi, to jama'a yanzu fa abin sai addu'a. Dama mun dogara ne idan muka je Adamawa nan za a sauka a sha mai.
To akwai iska da ƙura, jirgi ba zai sauka Adamawa ba. Sannan a wuce Gombe ba zai yiwu ba. Yanzu dai abin da ya fi mana sauƙi shine mu juya zuwa Abuja, mu yi addu'a Allah ya sa man da ke cikin jirgin nan ya iya ƙarisawa da mu Abuja. Kun san abin da zai baku mamaki? Da surutu ake ta yi a cikin jirgi. Bahaushe na Hausa, Bayarabe na Yarabanci, Inyamuri na Inyamuranci, Bafullace na Fillatanci. Jirgi surutu kawai ake. Ana ba da wannan sanarwa sai jirgi ya yi tsit a wannan lokaci. Yanzu kowa koma zuwa ga Allah, kowa kuma sai addu'a. Rabbi sallim sallim. Kuma da cikin taimakon Allah mai ya karisa da mu Abuja, aka sauka Abuja. To duk lokacin da aka shiga wani yanayi mai hatsari ƙwarai da gaske, to a daidai wannan lokaci za a gagawa, za a koma Allah madaukin sarki, shi ake komawa a kira. Sai bayan an tsira, to a lokacin ne wanda ya sha bid'a ya ƙoshi sai ya ce wata dabara ta ce ta tsallakar da shi, ba wa ba, ba Allah madaukakin sarki ba. Na taɓa gaya muku wani ɗan uwa da suka shiga mota, mota ta kwaci, mota ta rinka tangal tangal a daji. Allah ya taimaka mota ta tsaya da ƙyar. Mota na tsayawa kowa fito sai ya tafi fitsari, saboda yayi me? Ya tsorita. Akwai wani matashi a cikin motar, ya sha sunna ya ƙoshi. Ana samun mota na tsayawa ya ce alhamdulillah. Ashe kusa da shi wani hamshakin ɗan bid'a ne. Sai taba shi ya ce kai yaro, kai yaro, ya ce zo. Sai suka sauko suka fita daga cikin mota. Shi ya ɗauka wata magana zai gaya mashi. Bayan sun koma gefe ya ce na ji da mota ta tsaya ka ce alhamdulillahi. Wannan matashi ya ce wai na gode wa Allah ne da Allah bai kada mu ba mota ta tsaya. Ya ce Allah sarki, yaro man kaza, yaro man kaza, yaro man. Ya ce wa gaya maka mota haka ta tsaya? Ya ce ba haka ta tsaya ba. Shi yasa kullum ake cewa rinka tahiya da shiri. Sai tura hannu aljihu sai ya ja wata kwandagegiyar laya. Ya ce ka ganta ko hanci ba ta da shi, matuƙar tana nan babu abin da zai faru. Amma lokacin da motar take tangal-tangal ya tuna da layar? Sai yaushe tuna da ita? Sai da mota ta tsaya aka samu tsira, to a lokacin ne. Shi yasa Allah ya ce da Allah mukhlisina lahuddin. Allah ya ce falamma najahum ilal barri, yayin da Allah madaukin sarki ya tsallakar da su suka taka tsandauri, to faminhum muqtasid, a cikin su akwai mai takaitawa. Wato cikin jama'ar akwai waɗanda za su lalace su sake komawa ruwa, amma a cikin su akwai wanda alƙawarin da ya ɗauka wa Allah, ya kira Allah a cikin teku, Allah maɗaukin sarki ya ansa masa, to ko da ya dawo ya taka tsandauri ba zai warware wannan alƙawarin da ya wa Allah ba. Allah ka sa muna cikin waɗanda in mun shiga damuwa mun roƙe ka, yayin da ka yaye mana damuwar ba za mu koma ruwa ba. Amma dai akwai masu komawa me? Akwai, shi yasa aka ce faminhum, akwai me? Akwai daga cikinsu wanda ake samu muqtasid, wato waɗanda suke wato takaitawa, suke tsakaitawa. Idan sun sauka ba za su sake wuce gona da iri su sake komawa su fada cikin shirka ba. Na taɓa gaya muku tarihin Yusuf islam, yana cikin waɗanda suka yi wa Allah irin wannan alƙawari kuma suka cika alƙawarin da suka yi wa Allah. Wanda da ake ce masa Cat Stevens, shahararren mawaƙin nan na ƙasar Ingila, ya shahara duniya sosai. Idan zai je ƙasa ya waƙa, za ka yi mamaki irin taro da ake yi domin a yi kallon shi. Ga dukiya ya samu, ga ƙuruciya, ya je shi beach wajen wanka. Ashe ranar teku tana hauka, shi bai sani ba, ba lokacin wanka a teku ba ne. Sai da ya shiga ciki yana wanka, ya je tsakiyar teku kawai sai ga wato yana wanka gefe-gefe, sai wata igiyar ruwa ta yi majaujawa da shi, kamin ya ankara ta fincika shi ta kai shi tsakiyar teku. Shi da kansa ya ce ranar ya ga mutuwa da idansa. Me ya ga mutuwa da idansa? Duk sharuɗan halaka da mutuwa ya gansu. Ya ce nan take sai ya buɗe baki wata magana, shi ma bai sanya aka yi maganar ba. Sai ya ce ya Allah na gaskiya, idan ka tsallakar da ni na ma alƙawari zan bauta maka. Wa ya kira? Allah na gaskiya. Ya yadda a lokacin ba mai tsallakar da shi sai wa? Sai Allah na gaskiya. Nan take kawai sai ya ji wata taguwar, wata igiyar ruwa daga can tsakiyar teku ta tunkuɗo shi, su ba ta burki da shi ba sai bakin gaba. Manajojinsa da security nasa waɗanda suka zo tare kawai.
Kawai sai suka kama tafi suna sa, "You are the best swimmer we have ever seen." Wai ba su taba ganin ƙwararre a wajen linkaya a ruwa kamar shi ba. Eh, wajen iyo, wai ba su taba ganin wanda ya iya iyo a ruwa kamar shi ba. To amma tsakani da Allah, iyo ne fi da shi? Wa ya tsallakar da shi? Shi ya san Allah ne ya tsallakar da shi. To yanzu ya fito daga ne shiga damuwa, ya yi wa Allah na gaskiya alkawari, yana so ya cika. Ya zai ya cika? Ina zai gano Allah na gaskiya? Ya ɗan yi addinin Kiristanci, ya gama bilimbitosa a ciki, bai tsinci wani abin kirki ba. To ya zai yi? Ran nan kaninsa David ya je Jerusalem, sai je Masjidul Aqsa. Ba musulmi ba ne, amma da ya shiga masallaci sai ya ji bai taɓa jin natsuwa kamar ranar ba. Da ya fito sai ya samu bookshop da ake sai da littafai, sai ya samu kwafi na Ƙur'ani na Turanci. Lokacin ya yi daidai da birthday na Cat Stevens, saboda haka sai ya wrapping Ƙur'anin. Bai san sunan Ƙur'anin ba, akan zai aika wa Cat Stevens kyauta irin ta birthday, abin da ake cewa birthday present. Sai ya rubuta, "This is the Holy Bible of Muslim", wannan shine Bible din musulmai. Sai ya aiko mashi. Cat Stevens ya karɓa kyauta a Ingila. Ran nan da ya ce bari ya ɗauko littafin da aka aiko mai kyauta ya karanta. Alƙur'ani ne na Turanci. Da daddare ya fara karantawa, ya ce bai iya aji Alƙur'anin ba har asuba. Ya ce sai ranar ya gane wai ma daga ina ya fito, yanzu ina yake, kuma ina zai je, inda zai je ɗin can me za a yi. Ya ce sai lokacin ya gane waye Ubangiji, me matsayin halitta, suwaye annabawa, me aikinsu. Ya ce a ranar duka ya gane. Da ya zo yana karanta Suratu Yusuf, bai san sanda ya ji rigarsa jagab da hawaye ba a wannan lokaci yana kuka. Shi yasa da ya musulunta ya canza suna daga Cat Stevens ya koma Yusuf Islam. Nan take ya zartar da cewa yanzu ya gano Allah na gaskiya, ya gane addinin da zai shiga ya bauta wa Allah. Wani addini ne? Shine addinin Musulunci. To ina zai samu musulmi ya koya masa yadda ake shiga addinin? Sabon aiki. Haka ya rinka yawo a London har sai da ya gano wani masallaci. Ya ce ya sha bi kusa da masallaci amma bai taba gane masallaci ba ne. Ya je ya samu mutane suna sallah sun sa goshi a ƙasa. Ya yi shiru, ya ce yanzu ni ma ina musulunta sai rinka sa goshi na a ƙasa. Yana ganin abun kamar abun mamaki. Ya ce wani abu da ya ba shi sha'awa, daga ran da ya musulunta ya karɓi kalmar shahada, ba san da yake jin daɗi a zuciyarsa sai ya sa goshi a ƙasa ya yi wa Allah sujada. Nan take ya je aka ba shi kalmar shahada, ya musulunta. Yana musulunta daga nan ya ci gaba da da'awa, ya ci gaba da karatu. Kamin ai haka ya yi ilimi har ya wallafa littafi akan tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamin ka ankara ya zama shehun malami, ya fara tara ɗalibai yana karantar da su. A Ingila a cikin shekaru kaɗan sai da suka canja coci 250 ta koma masallaci da makarantar Islamiyya a Ingila. Kuma saya suke yi, sai zo su samu faso, ga katuwar coci ba mai zuwa. Su ce to kai da kake ta wahala baka samun kuɗin cefa ne, ka saida mana ita mu biya ka, sai ka je ka gina karama. Sai fasto ya amince, sai su shaƙa masa sterling pounds. In ya danna kan pounds sai ya tattara nasa yi gaba, sai ya je yi karamar coci. To dama coci in kana so ka mai da ita masallaci babu wahala, za ka ɗan samu wani wuri ta gefen alƙalwa ne kai ka ɗan rushe, sai ka ɗan. Kun ga wannan da ya ga halaka a cikin teku, yawa Allah alƙawari, da ya fito daga tekun ya warware alƙawarin da yawa Allah ko ya cika? To kun ga ya zama cikin wato ainihin wato faminhum muqtasid, ya zama cikin wa'anda da suka fito suka samu tsayawa tsakiya, ba su wuce gona da iri sun sake komawa cikin abin da Allah maɗaukin sarki ya hana su ba. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma yajhadu bi ayatina, ba kowa ne yake yin jayayya da ayoyinmu ba, illa kulli kattarin illa kullu kattarin kafur. Ba kowa ne yake jayayya da ayoyinmu ba sai kattar, shine mutakabbir, mai girman kai, wanda baya son gaskiya. Duk yadda zaka nuna masa gaskiya ba zai taba karɓa ba. Sannan kafur, mai yawan butulci ga Allah madaukin sarki. Allah ka tsare mu daga wato yi maka butulci. Sai Allah madaukin sarki ya ce mai a gaba larama.
يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Na'am. Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ana nan ma aje mana wannan ayar zuwa gobe, akan ta za mu tashi in Allah yadda, saboda akwai abubuwa muhimmai da za mu yi a halin yanzu. Akwai abubuwa muhimmai da za mu gabatar a halin yanzu. Da ba Allah ya aje mana wata aya da yamma ko? To ita ma wannan aje mana ita, a sa mana ita a mala. Jiya mun yi magana akan yau za mu kaddamar da me? Za mu kaddamar da asusun marayu, haka ne? To kamin mu je zuwa ga asusu na marayu, yan uwa da suke ta tambaye mu caller tune na Alaramma Ahmad Suleiman, wanda idan ka buga wa mutum waya sai ka ji addu'o'i da murya Alaramma, wato ana ta zuba addu'a. Ina fata an fahimci wannan. Bara mun sanar, bana yan uwa suna ta tambayan cewa ba a sanar da nambobi na caller tune ba. To su za mu sanar a halin yanzu. Idan kana buƙatan duk wanda ya bugo maka waya ka jiyar da shi addu'o'i da azkar waɗanda suka zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to wa'annan nambobin su zaka shigar. Maimakon ka bari wa'annan kamfanonin su cika maka handset da kiɗa, duk lokacin da wani ya bugo ya zama babu abin da za a je a wajen ka sai kiɗa. Mun ji wa minan nasi man yashri lahawal hadisi ko? To saboda ka tsallake jiyar da mutane lahawal hadis, ƙarshe kai ka shiga laifi, su ma su shiga laifi. To shi yasa ake buƙatar sa addu'o'i. Malamai sun wato ainihin wato kwaɗaitar da sa irin waɗannan kalmomi na alkhairi. Ina fata an fahimci wannan, waɗanda za su yi amfani, musamman ma waɗanda akwai addu'a a ciki da neman albarka daga wajen Allah maɗaukin sarki, ko musamman a cikin wannan wata na Ramadan. Bai kamata kai ta cika mutane kunnuwa da kiɗa a cikin wannan wata na Ramadan ba. Saboda haka za mu karanta wayannan lambobi da kowa zai shigar a handset ɗinsa. Mata a saurara sosai, a je a shishigar da in an buga waya a rinka jin wato wayannan addu'o'i da azkar, maimakon a je a cika handset da ruwa mai malale da su tabar mani coge, kawai a bugo miki waya kawai a rinka jin wai ana wai sakare bata da wayo. Ai ke ce sakara baki da wayo, ke da kika saka. Abinda mutum zai shigar a handset din shigar, zai shigar da 011656, 011656, sai ka tura zuwa 4100. Za ka tura zuwa ina? Wannan su za ka yi test ɗinsu, sai ka tura zuwa 4100. Da ka yi wannan, to daga nan duk wanda ya kira ka addu'o'i zai ji. Ina fata fahimci wannan. Na biyu, ka tura 011655, 011655, 011655, shi ma ka tura shi zuwa 4100, 4100. Har yanzu nan ma wata kalar addu'a ce za ka sake ji da murya shi Alarama Ahmad Suleiman Ibrahim. Na uku shine 011654. In kun lura za ku ga harafin ƙarshe ne kawai yake canjawa, lamba ta ƙarshe 011654, shi ma ka tura zuwa 4100. Idan kai wannan, nan ma kuma wata samfurin addu'ar ce kuma har yanzu za ka sake ji da murya Alarama. In ɗaya kake so sai ka sa ɗaya, in biyu kake so ka sa biyu. In kana son duka addu'o'in kala uku, to sai ka shigar da waɗannan lambobi duka ka tura su zuwa 4100. Daga nan shikenan ka yi activating, za ka ci gaba da jiyar da masu bugo maka wato waya addu'o'i da askar da murya Alarama. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ɗazu mun kaddamar da gidauniyar marayu wacce muka kaddamar da ita ɗazu da yamma. Na'am, akwai buƙatar sai mun karanta wannan? Na'am, saboda program na rediyo. Na'am, dama na ce ni zan fara ko? Saboda haka a wajen karantawa matan nan da ta tura banki ita ma na riga ta. Ina fata an fahimci wannan. Shadda da atamfa turmi 30, sai Alaramma shadda da atamfa turmi 15, sannan Alaramma ya ba da 5,000 a madadin iyalansa.
Ni ma na ba da 10,000 a madadin iyalai na, kar Alaramma ya mun dabara. Shugaban ƙungiya ya ba da shadda da atamfa turmi 30. Mataimakin shugaban ƙungiya ya ba da kuɗi naira 50,000 wa asusun marayu. Shugaban majalisar malamai Mai Damma Shagari ya ba da 10,000 wa asusun marayu. Wani bawan Allah ya ba da wato bandir 9 na yadi da kuma turaben atamfa guda 10. Ina fata an fahimci wannan. Ya ce a taya shi addu'a, Allah maɗaukin sarki ya ba shi haihuwa. Allah ya ba shi haihuwa. In ya tashi haihuwan ma, Allah ya sa haihu alarama gangara irin alarama Ahmad Suleiman Ibrahim. Alhaji Bashir Goronyo ya ba da gudunmuwa 40,000 wa kwamitin marayu. Jami'anmu na tsaro, security, sun ba da gudunmuwa ta 2,000. Duka Allah ya saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah ya ce kar a faɗi sunansa, ya ba da 10,000. Wani bawan Allah ya ba da 5,000. Wani bawan Allah ya ba da 1,000. Duka muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Daga nan akwai Abdulkadir Jelani Shehu, haka ne? Abdulkadir Jelani Shehu Wurno ya ba da gudunmuwa wa kwamitin marayu na turmin atamfa turmi 40. Allah ya saka masa da alkhairi, ya ƙara wa dukiyarsa albarka. Akwai Alhaji Muhammadu Mai Gari Dingyadi, Katikan Sokoto, shi ma ya ba da turmin atamfa 20 da buhun gero 5 wa kwamitin marayu. Allah ya saka wa Katika da alkhairi. Akwai Alhaji Ibrahim Acida, mai masaukin almajirai, shi ma ya ba da gudunmawa kwamitin marayu ta zunzurutun kuɗi naira 200,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Na'am. Iyalai na da iyalan Alarama, Allah ya saka musu da alkhairi. Wani bawan Allah ta hannun ɗan Ila mai jar hula, wani bawan Allah ta hannuwa ɗan Ila mai jar hula ya ba kwamitin marayu gudunmuwa ta naira 10,000. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi. Nan ma mun ce kowa idan zai zo ya zo da gudunmuwa kwamitin wa? Kwamitin marayu ko? Na'am, mata ku tsara waɗanda za su karɓi gudunmuwar marayu. In akwai 'yan agaji 'yan ƙanana ƙanana haka, kuna iya turawa sai su je su tattaro. Ina fata fahimci wannan. 'Yan ƙanana ƙanana, kar ku samu wani kaman sakatare Adamu Zuru ku tura shi karɓo. 'Yan ƙanana ƙanana haka wanda ba su wuce shekara 8, 9 ba, sai su karɓo gudunmawa wajen mata. Mata, ku ba da gudunmawar marayu. Yawanci ku ake mutuwa ana bari da marayun. Na'am, Allah ya bi kadun marayu mu bayan rayuwar mu. Yanzu za mu gabatar da sunayen kwamitin na marayu. Kamar yadda muka sani, shugaban kwamiti na marayu shine His Excellency Ambassador Abubakar Shehu Wurno, kuma shine mataimakin shugaban kwamitin marayu na ƙasa. Ciyama muna son ya miƙe domin ku ce Allahu Akbar. Daga nan akwai Alhaji Husaini Adamu Zuru, sakataren ƙungiya, memba a kwamitin marayu, insha Allahu. Daga nan akwai Alhaji Muhammad Bako Dinawa. Dinawa bai samu isowa ba. Akwai Alhaji Abubakar Umaru ma, Sheikh Abubakar Umaru ma. Na'am. Daga nan akwai Alhaji Isiyaka Jibril, sabin kwamiti. Yana nan? Sabin kwamiti ya tafi aikin wani kwamitin. To ku ce Allahu Akbar. Daga nan akwai Malam Nasiru Ibrahim, shi ma muna tare da shi da yamma. Malam Nasir Ibrahim, memba a kwamitin marayu. Daga nan akwai Honorable Muhammad Zakari Shinaka. Ina Shinaka? Na'am, baya kusa, amma muna tare da shi ɗazu da yamma. Akwai Malam Umar Abubakar Zomawa. Ina Shan Zomawa? Ku ce Allahu Akbar. Daga nan akwai Abubakar Muhammad Bande, shine sakatare. Ina Bande? Waɗannan su ne kwamitin ku na marayu waɗanda suke riƙewa marayu amana dukiyarsu, kuma tun da suka fara ba gara ba zago. Mai dama Shagari ya ce kuma ba gunda. Allah ya ƙara tsarewa. Da wannan zan miƙa bututun magana ga shi shugaban kwamitin marayu domin ya ainihin gabatar mana da jawabi yadda tsare-tsaren aikace-aikacensu za su kasance. Na shugaban kwamitin marayu, bismillah.
To madalla. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ina muku fata ta alkhairi. Kamar yadda kuka sani, kowace shekara mukan kaddamar da wannan kwamiti na tallafawa marayu. Kwamiti ne wanda aka kafa shekara kamar 7 da suka wuce, wanda yake wannan kwamiti shi Sheikh Muhammad Kabir Gombe shi ne ya so mu assasa shi a wannan birni na Sokoto. Shi ne ya kawo shawara akan wannan kwamiti domin a tallafa marayu kuma ma mu ingantar da shi. Wannan kwamiti ya ci gaba da aiki shi tun daga wancan lokaci har bisa yau. Muna godiya ƙwarai da wannan hoɓɓasa da Malam Muhammad Kabir Gombe ya yi, kuma Allah ya saka mashi da alkhairi. Irin waɗannan abubuwa na alkhairi ana maimaita su domin mutane su yi koyi da irin waɗannan. To, aikin mu, babban aikin mu shine mu nemi tallafi ga jama'a na abinci da kuɗi don tallafa marayu. Abin da kuka sani ne, muna da ɗimbin marayu waɗanda ba a kula da su kuma marasa galihu, wanda yake aikin alkhairi ne a kula da marayu. A jiya malam ya yi magana game da cewa menene darajar wanda ke taimaka marayu. Darajar wanda ke taimaka marayu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a cikin gidan aljanna suna kamar haka. Wannan ba karamar daraja ba ce. Saboda haka ina kira ga mutane ku ba da gudunmuwarku a tallafa ma jama'a. Bare da ta wuce mun tallafa ma marayu da suka kai 4,052. Sannan daga farkon wannan kwamiti zuwa yau, wato wanda aka soma shi cikin hijira 1430, wato 2009 zuwa yanzu, mun tallafa marayu da suka kai 11,914. Saboda haka muna kira ga al'umma, duk ƙoƙarin da 'yan kwamiti za su yi, muna nan cikin jama'a ba dare ba rana, muna ƙoƙari mu samu taimako kuma mu tabbatar da mun tantance wane ne marayi kuma wane ne ke neman taimako, domin akwai marayu na shari'a, mu tantance da su mu taimaka musu. Sannan a ƙungiya mai albarka ta Izala ta ƙasa baki ɗaya ta inganta wannan kwamiti don ta kafa shi a national level, ya zan ko'ina ana ita bai ɗaya duk Najeriya game da tallafa marayu. A cikinsu kuma ta hito da shirye-shirye na tallafa marayu.